Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa a sana'ar waƙa a Najeriya ya zarce kowa. Rarara ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira da jaridar TRT da suka buga a shafinsu a ranar Lahadi. A hirar da Rarara ya yi, ya iƙirarin cewa shine ya fi kowa rera waƙar siyasa a Najeriya, kuma dole ake biyon shi har inda yake don ya yi waƙa. Daga aka tambaye shi game da mukamin da gwamnatin Tinubu ta yi wa Ali Nuhu, Rarara ya ce shine ginshiƙin zaman Ali Nuhu MD a masana'antar fim na ƙasa. "Ni ne na kafa gwamnatin Tinubu, kuma ina jin daɗi da makamin da aka naɗa Ali Nuhu a kai, saboda haka ina farin ciki matuƙa, amma ba wai an saka min ba ne tukunna." Idan ba a manta ba, Rarara ya ce shine ya kafa gwamnatin Tinubu, kuma ya kamata a bashi aƙalla jerin minista biyu ya raba, sannan a saka cikin 'yan gaban koshin gwamnatin Tinubu da za su ringa gudanar da mulki a yanzu. A baya dai Rarara ya fice wajen rera wakan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, sai dai kuma tun bayan kammala mulkin Buhari, Rarara ya raba jiha da Buhari, inda ya caccaki mulkinsa ya kuma yi Allah wadai da salon mulkinsa.